Kalmomi guda biyu masu sauƙin faɗa akan harshe, thaqilatani alal mizan, amma masu nauyi akan ma'auni. Wa yuhibbuhum ar-rahman, kuma sarki mai rahama na ƙaunar kalmomin, shine subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kalmomi Allah yana son su. Idan mutum ya gyara niyya can ya ɗauki wa'innan kalmomi suka zama ɗabi'a gare shi, ya karanta su sau 100, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko ya karanta sau 10, ko ya karanta sau abin da ya sauƙaƙa, lalle al'amari ne babba. Sarki mai rahama yana son su. Abin da kau sarki mai rahama yake so, mutum ya zo yana maimaitawa saboda ya san Allah na so, don son da yake ne ya gyara ma Allah, don son da yake ne ya gyara tsakanin shi da Allah, lalle ba shakka zai rabauta. Kuma wannan kalmomin suna iya zama sila na gyara mashi abubuwa da yawa na rayuwa. Wani mugun hali da yake yi yana fata Allah ya taimake shi ya bari. Wasu ɗabi'u waɗanda ba su da kyau da yake yi yana fata Allah ya taimake shi ya bari. Waɗansu cancance cancance da yake so ya samu na cancantar rayuwa, yana fata Allah ya sa mashi hannu ya cimma wannan cancantar. Abubuwa da yawa wannan zai taimake shi a rayuwa, ya zama ya samu nasara sosan gaske. Yana cikin manya-manyan zikirori, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Idan mutum ya wannan kalmomi, ya yi wannan kalma guda biyu sau 100, Allah zai gafarta masa zunubansa ko da sun yi yawan kumfar teku. Shi yasa ake so a buɗe da yabon Allah subhanahu wa ta'ala in za a yi addu'a, a buɗe da yi ma Allah kirari, a buɗe da yi ma Allah abin da yake so, tun da kai ma ka tafi wajen shi ne kana neman wani abin da kake so, sai kai masa abin da yake so, kai fadanci da kalmomi wanda suke wato suna zama kirari da kuma godiya ga ni'imomin Allah, da kuma nuna cewa Allah shine wato mai tsarki, abin zoma da tsarki. To sai ya zama mutum ya buɗa ma kanshi babbar ƙofa alkhairi, wadda yake idan har mutum ya tsaya kai da fata yana yin abin yadda ya kamata a yi da kuma niyya mai kyau, zai samu Allah subhanahu wa ta'ala ya amshe shi. In kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amshe shi, to shi kenan zai amshi ayyukan shi, kuma za a ba shi lada akan wa'innan ayyuka. Da haka 'yan uwa musulmi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim suna cikin kalmomi da Allah Maɗaukakin sarki yake so, suna cikin manya-manyan shimfiɗu kuma masu jawo ma bawa alkhairin duniya da lahira. Madaukakin sarki Allah ya mana tawfiki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.